Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Hafiz.
Na'am, Alkanawi, nace Allah ya sa na gane muryan abokin mu ne, abokin malam Kakisu ne.
Okay, ka gane muryata ne?
Eh, nace Allah ya sa na kamar na kama murya, nace abokin mu ne ko abokin malam Kakisu?
Shi Alkanawi kenan.
Ko ba shi bane?
Eh, malam Kakisu ai yayana ne.
Ya to yayi da ai na ban san yayanka bane, na zata kawai dai kuna da zumunta, wai kuna da abuta ne, na ga ran nan da muka yi magana da shi.
Eh, yayana ne gaskiya. A yanzu ma kuma shi na nema, duk dai da yake bai san yanda aka yi gaskiya bai wannan ba dai, na nemi ya bani number ka ne, to yayi mamaki, yace to ko dai kun ja ni ne, to yana tambayar menene zan yi da number, to yana tunanin ko kun ja ni cikin ɗariƙar Tijjaniya. Dan yayi na gaya masa gaskiya, amma na Na'am.
Tijjani.
Nayi, eh, yayi na gaya masa, amma gaskiya ban gaya masa ba. Kawai na ce ya bani number ku. Dan bai san dalilin.
Ka faɗa mashi.
Eh, to ko yayi dan cewa yi to ko dai kun ja ni ne. Ai na ce hawa na, eh, na yi karatu, yaya zan
Kila mun taka rigima, kila mun taka rigima yake nufi ko?
A'a, to ya ma za ma zan ma na dan buɗe ido a karatu nan wani ya zo ya sani a Tijjaniya, to kenan karatun ma bai mun amfani ba kenan.
Gaskiya karo. Ka san ai ba kowa ne karatun shi zai mashi amfani ba. Wani karatun ne kawai adallahu Allahu ala ilmi.
To amma akramaka Allah, kana ji?
Ina ji, ina gani, insha Allah.
Abin da ya sa na yi kiranka yanzu, saboda tun lokacin da muka yi wannan magana muka gaisa ta wayan malam Kakisu, to haka akwai wannan da nake nuna, na ce ai wannan babban malami ne kuma shehu ne a ɗariƙa. Kuma na ce a yanzu ma haka Kai kenan.
Wa kenan?
Ai na ce a yanzu ma haka sun yi digiri da malam Kakisu, a yanzu ma masters ina jin ai yake, ko kun ƙarasa dai ban dai sani ba.
Eh, mun karasa masters muka yi tare da shi, ba digiri ba.
Ok, ba ma digiri kuka yi ba, masters kuka yi.
Masters muka yi tare da shi.
A'a, a yanzu malam kenan yanzu kun ɗora ma.
Lalle mun dora, alhamdulillah.
Wato yanzu doctora ma kenan kuke yi yanzu kenan.
Eh, dora muke yi.
To amma akramaka lawu, yaya irin ku da kuke da irin wannan karatu a ɗariƙa, amma malam in muka ɗan ƙwanƙwasa sai mu ji ba irin ku ne suke tankawa ba?
To, wato ka san ai komai yana da limit. Sannan kuma mutum yana yin abu in ya ga abun zai amfane shi. Shi tanka muku wajibi ne saboda a ɗan kawar da wasu shubuhohi.
Kai, na ji daɗi wallahi.
Amma mu ga tsari mu musamman ka san harkan ɗariƙa zawiya zawiya. To wani tarbiyyar zawiya takan saba mata wata zawiya wurin yanayin usulubi da yanayin tafiyar da abubuwa.
Amma malam kun dai ittifaki wajibi ne a tanka mana dai ko? Amma irin salon ne dai.
Wajibi ne, amma wajibi kifaya ne.
Okay, wato kenan idza qama bihi al-ba'd saqata al-ismu ala al-baqin kenan.
Sahih.
To amma akramaka Allah, abin da yasa ne kiran ka, wani comment na gani. Kuma kayi akan wani batun karatu da na yi, ka san akwai wata qadiya da aka zo ana tattaunawa, takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. To da aka zo ana tattaunawa sai na zo na ce to ai wannan ma ya saɓawa Shehu Tijjani. Ai na ce idan za a lissafa maƙiya Annabi to shi ma a sa shi daga ciki, saboda na karanto cikin Jawahirul Ma'ani cewa Shehu Tijjani ya faɗi, ya ce a ranar Litinin aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ranar Litinin kuma ya yi hijira.
Yace a ranar kuma manzon Allah ya shiga Taiba, Madina kenan, ya ce kuma a rana aka aiko shi. Sai ya ambaci khasa'is na ranar Juma'a. Yace a ranar Juma'a a shine aka halicci Annabi Adam, a shine Annabi Adam ya shiga aljanna, a ranar Juma'a aka fito da shi daga aljanna. Yace a ranar Juma'a aka karɓi tubansa. To sai aka yi wa Shehu Tijjani tambaya. Sai aka ce masa, to Shehu, akan wannan kiyasin kenan ranar Litinin zai fi ranar Juma'a kenan. Saboda ya keɓanci manzon Allah ne ranar Litinin. Sai Shehu Tijjani ce sam, ya ce ai ba za a fifita ɓangaren janibin manzon Allah ba. Sai ya ajiye wata ƙa'ida, ya ce ai fifitawa al'amari ne na Allah, ba shi da illa, babu kiyasi. To sai na ga shi ba ku sa shi daga cikin maƙiyan shi ba ku sa shi daga cikin maƙiya annabin ba, shi Shehu Tijjani. To kuma sai na ga comment ɗinka kana wai ban fahimci karatun ba ne. Sai na ce to malam Kaki ya turo min da number ka dan Allah. Kaga saboda irin kusurin ga wannan. Amma malam, kamar ta wani ɓangare ne ban fahimta ba, shine sai na yi kira ka ka fahimtar da ni.
To, wato maganar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wadda na ga ka faɗa, ka san ai jihadi a gaban nassi.
Ban ji ba.
Ba a yin ijtihadi a gaban nassi.
La qiyasa.
Nassi sarihi.
Eh, la qiyasa ma'a wujudin nassi kenan.
Yawwa, nassi sarihi misali. Idan ya fito ya faɗi cewa abu wannan kaza shine mafifici, to za a dibi nassin. Shin umumi yayi na fifitawa ko kila la'akari ne na an faɗi umumi amma akwai khasi, ko kuma an yi idlaki amma akwai kaidi. To ita ƙadiyyar Juma'a da ƙadiyyar Litinin, bambancin da ke tsakaninsu shine akwai nassi sarihi game da maganan Juma'a wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta. To kuma ka san haka, ni na san haka. To Shehu Tijjani duk abin da yake an samu nassi sarihi a cikin shi, to radiyallahu ta'ala anhu ya faɗe shi a matsayin nashi matsaya game da irin wannan, wanda kuma babu nassi, to in ɗan adam yayi wata magana ko yayi wani ra'ayi shi ko ya faɗi wani kiyasi ko yayi wani abu, to shi kenan in baka karyata shi ba ko in baka gaskata shi ba, to kuma ba za ka karyata shi ba, sai ka bar mutane akan ma'aunansu waɗanda su ka auna da su. Da haka yanzu misali, kuma abin da yasa na ce maka ba
Amma wato Eh, akramakallahu, saboda na yi kiran ka ne wallahi malam dan mu fahimta.
nawa gefe.
Amma malam da kace na ga ishara kake akan wannan ka'idar la qiyasa ma'a wujudin nassi.
Haka.
Yawa, kake nuna kamar Shehu Tijjani da ita ya dogara. To amma da Allah abin da yake faruwa, dan tambaya ɗaya a nan. Shin wannan nassin na falalar Juma'a Shehu Tijjani ya kawo a wajen da na karanto, ko a'a kiyasi yayi? A tsaya in tambaya malam, sai in baka dama sai kai mun bayani. Ba matsala, kakka damu. Akar makallahu, ba matsala. Amma malam da an mun alfarma na karasa tambayar sai a wannan, sai in wannan. Abin da nake so in gane, da ka kawo wannan ka'idar la qiyasa ma a wujudin nassi, kake cewa ai saboda nassi ya zo akan ranar Juma'a. To shine sai kake so ka ce Shehu Tijjani wannan ya hango. Abin da nake so in gane shine wannan nassin Shehu Tijjani ya kawo ya ce saboda ai Juma'a ga nassi, ko a'a kiyasi yayi na abin da yake ɓanci ranar Juma'a da ranar Litinin? Shine nake so a ɗan bambance mu.
Shehu Tijjani ya faɗa maka la qiyasa ma'an nassi ya zo ya ce ranar Juma'a Mafificiya.
Haka yake?
Malamin in yayi magana.
A tsaya malam, a eh, Aka da muka lawo, tsaya na ɗauko Jawahirul Ma'anin ko ka ɗauko naka.
Kana so mu fahimci juna.
A za mu fahimci juna, amma malam, kana ji, fahimtar junar da ka ɗauko, a'a, ka ɗauko Jawahirul Ma'anin, ni ma tsayan ɗauko nawa, za mu fi ganewa gaskiya, dan amma mu zo mun.
Dan haka nassi ya zo kan ranar Juma'a, dan haka ba za a yi ta ba. Shike.
Ina zuwa.
Wannan magana ta ƙare. In kana da wata magana sai mu
A'a, ga wai Jawahirul Ma'anin, malam. Akaramuka lawo, saboda ni kaga ga littafin a hannuna, abin da nake faɗi ba shi kake faɗi ba, kuma ni na karanta. Dan haka malam, da ka karanto mana wajen sai kai mana bayaninsa.
Ina jin ka.
A'a, to ai saboda ni na karanta kuma ban ga abin da kai bayani ba. Ka ce ai Shehu Tijjani cewa yake ba a kiyasi in akwai nassi. Ni dai a wajen da na gani ban ga nassi guda ɗaya na falalar Juma'a da Shehu Tijjani ya ka ba, gaskiya ban gani ba. Amma kai in ka gani a naka Jawahirul Ma'anin, kawo mana.
Shi yasa na ce maka ba za a yi ittifaki da kai ba.
A'a.
Wallahi.
A'a malam, za a yi ittifaki da ni yanzu, kana ji?
Malami idan ya yi magana, idan ya faɗi Aikin ka ɗalibi, ka yi tunanin kan me ya dogara.
Ba matsala, kakka damu. Ok, kenan yanzu in na fahimce ka.
Sai ka taya shi ka ƙara ƙarfafan maganar sa, ko kuma ka ce Yadda ba saboda kaza.
Na gane. Yauwa, na gane.
Ya faɗi ƙa'ida, ƙa'ida ce sananna. La qiyasa ma'an nassi.
Akaramuka lawu.
To sannan kuma
Ka ce Shehu Tijjani ya faɗi wannan ka'idan, malam, fa ni ban gani ba a wajen.
Akwai nassi da ya ce ita ce mafificiyar rana.
Akaramuka Allahu.
Haka ba za a yi mata.
Malam.
Shikenan, magana ta wuce.
Wannan nassin da Allah, to ai ka ji illar, yaya za a fahimci juna, malam?
Akwai irin wannan.
Akaramuka Allah, yaya za a fahimci juna? Ka faɗi abin da Shehu Tijjani bai ce ba. Shi yasa na ce malam da ka buɗe, kana ji?
In ka san gudun ka sani, za ka iya hasaso wuri, in baka sani ba kuma.
Abin da yake faruwa, kana ji malam, abin da ke faruwa, kana ji, ai kada mu cakuɗa. Wallahi so nake ni mu fahimci juna da kai, kuma yanzu ma kana live. A yanzu muna live, wallahi so nake a fahimta, al'umma su fahimta. Kana live ma a yanzu. Shin Shehu Tijjani ne ya kawo wannan ka'idar la sama a wujudin nasu, ko tunaninka ne? Dan kaga jama'a su gane, dan yanzu ma kana live. Shehu Tijjani ya kawo ta ne ko a'a tunaninka ne? Ina ji. Shehu Tijjani ya kawo ta ko dai tunaninka ne? Ina jin kamala.
A gurin da ka karanta.
A'a, ai yanzu ba me ya ce ba, kai kace ga abin da ya ce, to ni ban ga wannan abin ba. To kaga kamata ai kai ka karanto naka. Ni dai ana babu wajen.
In har na ce maka haka, na ce maka Shehu Tijjani ya ce la qiyasa ma wujudin nassi, to na yi kuskure, ba haka nan nake nufi ba. Wannan ka'idar ni ya kawo maka ita.
Okay, babu ita.
Magana ta fara yi da kai, ce maka na yi kana sana cewa akwai ka'ida ta ce la qiyasa ma wujudin nassi.
Okay, yawa, to ba matsala.
Kawar da wannan magana, ni na faɗe ta, kuma saboda abin da ce maka, abin da yasa Shehu Tijjani zai iya faɗar wannan maganan, saboda ita Juma'a nassi ya zo ya fifita ta, don haka ba za a yi mata kiyasi ba.
Amma aka rabu kan lawu.
Da nassi bai zo ba.
Na fahimta kenan yanzu wannan, na fahimta kenan yanzu wannan malam daga aljihunka ne, na fahimta ba Shehu Tijjani ne a ya faɗe ta ba. Amma malam, ba matsala, na fahimta. Wallahi ina so in gane, amma mu ba a hankali malam. Yanzu malam, wani waje ne a gabar da ka karanta ka dogara da shi cewa Shehu Tijjani yana ishara ne akan cewa ai nassi ya zo akan falalar Juma'a? Da Allah, wani ɓangare ne cikin inda ka karanta ka dogara da shi? Ina ji.
Wani ɓangare?
Eh mana, dole ai kana ji, idan aka yi saɓani malam, ka faɗi abu, wane ai ya faɗi abu, ana so a gane, sai a duba siyaki. Zancen da siyaki ya ƙarfafa da shi za a rinjayar. Har ka'ida ce da su. Akar Allah, mu tsaya mu fahimci juna yanda kuke manya fa, akwai al'umma za su gane.
Irin ka ne wallahi ɗalibi.
Ba matsala, kakka damu, amma dai kana ji, muna so ne jama'a su gane. Babu matsala malam, amma ina so ne jama'a ni su gane.
Wace gaba ka dogara da ita har kasancewa Shehu Tijjani yana ishara ne?
Kana magana da ni live ne?
Ba matsala malam, kakka damu, kan mu koma bayan, mu ci gaba da tattaunawar. Wace gaba ce malam ka dogara da ita cikin zancen Shehu Tijjani har ka fahimto yana ishara ne akan ka'ida ta cewa la qiyasa ma'a wujudin nasi? Wace gaba ce?
An samu mani wannan tambayar kana magana
A fa gaskiya malam, kuma ba za mu koma baya ba. In muka koma baya ba shi da fa'ida kenan. Ai akramaka Allah, idan aka yi saɓani, yanda kuke karatu, idan aka yi saɓani ba a zuwa ko ina, sai a duba siyaki. Tunda ni na ce Shehu Tijjani bai yi ishara akan wannan ma ka'idar ba, ba ma akan wannan ma Shehu Tijjani yake ishara ba, ni na faɗi, kai ka ce akan wannan ne, kaga saɓani ne. To sai mu duba mu ga in an yi saɓani mai malama suka ce irin wannan, sai a duba siyaki. Har ka'ida suke da ita cewa alqawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Kawai sai ka ce Shehu Tijjani ga abin da yake nuni, ba ka da wani guri da ka kama cikin zancensa, ai ba zai yiwu ba malam. A'a malam, ni dai ka gaya min gabar da ka dogara da ita kawai. Wace gaba ce ka dogara da ita a cikin zancen Shehu Tijjani har ka hango cewa yana ishara ne kan laƙiya sama a wujudin nasi? Shine kawai ka yi min bayanin wace gaba ne, yi min bayani ina ji. Dole ai kana da hujja, ko haka kawai ai ka faɗi ba tare da ka kama wani abu cikin zancensa ba? Tahakkum kenan.
Maganar da kai kuma na yi comment.
A'a, ba matsala, yanzu mun bar zancen comment, yanzu ai mun shiga tattaunawa. Yanzu dai cikin zancen Shehu Tijjani wata gaba ce ta baka damar ka ce yana ishara ne kan laƙiya sama a wujudin nasu? Shine abin da nake so in ji yanzu. A wace gaba ne cikin zancen? Idan kuma babu malam, tahakkum kenan, qaulun bila dalilin kenan.
Ina magana kan ranar da rana.
Akramaka lawu, siyaki kawai, gabar da ka kama nake so na ji ta, ka nassanta ta, ka nuna, ka ɗau hannuna ka nuna gaban nan, ai ya ce kaza kaza ko da ya ce ishara ne akan abu kaza, sai in gane. Ai in aka yi saɓani akwai ƙa'idodi na malima. Tunda kai ka ce ga abin da yake ishara gare shi, ni na ce ba shi ba ne, to sai a duba siyaƙin maganarsa. Kai yanzu tabbatarwa kai, saboda haka almusbiti yalzamu dalil, dole ka kawo dalili. Wace gaba ce ta baka damar ka ce ai yana ishara ne kan ka'idar laqiya sama a wujudin nasi? Tabbatar da abu kai, almusbitu kuma yalzamu dalil. Shi yasa in kuma a'a kawai faɗi kai ba tare da kama wata gaba ba, to wannan kuma irin zance ne na teburin masu shayi, kowa ma yakan iya faɗi magana ba hujja. Shi yasa ku bari zan ƙara kiransa. Yana jin ma da wuya malam in ka ma taɓa ma karanta wajen ma, in ka bibiya bai ma san gurin ba fa, duk da shehu ne. Ku ɗan bari da Allah ya wannan. Ai ba yanda za a yi mu je gaba ba mu fahimci nan ba ai. Eh, za an ƙara kiransa. Ai dole malam ya kawo gabar ya aka ya fahimci haka cikin zancen Shehu Tijjani, sai mu je gaba. Wace gaba ce ta bashi damar ya ce haka? Ai magana ake a fahimta, wallahi so nake a gane. Assalamu alaikum, akramakallahu.
Na'am, Kanawi.
Wace gaba ce cikin zancen Shehu Tijjani ta baka dama ka ce ai ga abin da yake ishara zuwa gare shi, tunda ba mantuki ba ne, kaga mafuhumi ne kenan. Amma ka faɗi wace.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka malam. Gaban muna ji.
Tambaye ka ka ba
A to ai malam, kuma yanzu in muka je nan, in muka je gaba ba mu ji gabar da ka dogara da ita cikin zancen Shehu Tijjani ba, to yaushe za a fahimta malam? A gaskiya malam bai kamata a koma baya ba. An zo gabar da ya kamata al'umma su san gaskiya. Magana kai kace ai ni kuma kwata-kwata ba ma wannan. Shehu Tijjani bai yi ishara kan ai akwai hadisi ko akwai nassi kan Juma'a ba. To ai rana haihuwar manzon Allah ma ai shi ma akwai nassi ai. Zaka yawmul wulidtu fihi, ai shi ma akwai nassi. A to kaga yaushe malam zaka ai akramaka Allah, shi yasa malam Mu je kawai a dai yi mun bayanin wace gaba ce. Wannan fa ka'idar ilimi ne malam, kai ya kamata ka kawo ta. A'a, ba kai mun bayani ba. Me hujjarka a karatun da na karanto cewa ga gabar da ka dogara cewa Shehu Tijjani yana ishara ne bisa ka'idar la qiyasa ma'a wujudin nasi, da me ka dogara?
Radiyallahu ta'ala anhu malami ne na duniya, dan haka yana
To a yanzu malam, wannan ai ya fita daga tattaunawa kuma. Yanzu malami ne na duniya ba malami ne na duniya ba, ai ba maganar karatu ba ne malam. Ai akramaka Allah, maganar karatu za a yi. Eh, cikin maganarsa wani gaba ka kama? Amma malam, ai mun fita kuma daga topic cewa malamin duniya ne a to ko malamin lahira ne malam, ai ba shi ne tattaunawar mu ba a nan yanzu. Akramaka Allah, za ka yi bayanin gabar da ka dogara da shi ko kawai babu gaba?
Ina ba ka kira ni live ka yi magana da ni, kuma wannan ba daidai ba ne.
A to yanzu kuma nan ne ka koma? A to gaskiya akramaka Allah bai kamata ba in kai haka. Gaskiya bai kamata ba. Amma comment din da ka je ka yi, eh, kaga malam, ai bai kamata ba. Malam, comment din da ka je kai, kaga yanzu so yanzu malam ai kake a sauka daga ɓangaren karatu, yanzu wani sako kake so ai ka isar. Ni kuma so nake ai karatu. Akramaka Allah, comment din da kai har zagi na fa malam kai, in dai ta wannan zaka bullo. Ka ce min dan shaye-shaye a matsayinka na malami. Kaga idan haka ne, kaga ni ban ma wannan ba, ban ma gaya musu abin ma da kace ba, amma tunda ka ya ka za in faɗi. Ka ce waye min dan shaye-shaye. To kaji kuma wannan, kaga gaskiya malam in kai haka gaskiya ka tozarta kanka. Wallahi ban yi tsammanin haka ba. Daktora fa kake a ɗariƙa, shehun ɗariƙa ne fa, daktora yake fa a jami'a. A in kai haka gaskiya gaskiya ma jami'ar da ma kake ya kamata a sa mata alamar tambaya. Gaskiya ba koyarwa suke ba in haka ne. A daktora fa kake malam, amma Alkanawi ne yanzu yake cewa abu ka'idar karatu, kai kuma kana bin wata ka'ida. A'a, ni yanzu fa kana ji gabar da ka kama cewa ai akwai nassi akan Juma'a, Shehu Tijjani bai yi ishara kan nassin Juma'a ba, shi ranar Litinin din babu nassi ne? Ina zaka yawun wulidtu fi? Shi ma babu nassi ne? Shi yasa kwata kwata ba bai yi ishara ba fa. Na tabbata malam baka san wajen ba cikin Jawahirul Ma'ani. Zan iya rantsewa baka san wajen ba. Zan iya rantsewa baka taba karanta wajen ba, ni ka ji na karanta. To ya ake haka? San baka san karatu ba kuma kai gaddama akai. Ka karanta shi gaban malami a shafi na nawa ne? Ɗauko malam, ɗauko ka maimaita karatun kowa ya ji to, tunda ka karanta shi a gaban malami. A ɗauko ka karanto, wallahi zan baka dama, ba zan ƙara magana ba. Karanto gabar tunda ka san shafin, ka karanta a gaban malami, zan yi shiru. Ɗauko kai wa al'umma bayani na baka dama, uffan ba zan ce ba. Ka gama karantawa, kai fassara, kai sharhi, duk kai bayani, sai ka gama na yi, tunda ai ka karanta. Ɗauko malam, ina jiran ka, ɗauko kai bayani. Akramaka Allah, ni babu abin da na gane, babu wani karatu da kai, wallahi ba wani karatu da kai. Ni wallahi kunya ma ni na ji, wallahi ban zaci cewa malam Hafiz, wallahi ban zaci ma ni haka ma za ka yi ba. Wallahi na ɗauka yanda kake daktora ɗin nan ilimi za ka ba wa duniya. Ka gudu kenan akramaka Allah, ka gudu kenan. Wallahi ya gudu, wallahi ya gudu. Kaga ai bai kamata ba. To tsani in ɗauko in wa al'umma bayani, kaga bai kamata ba. Ba wani Shehu Tijjani ko ishara bai ba kan wai ai nassi ya zo akan Juma'a, kwata kwata ba wannan magana a wajen. Kuma ni na fahimci ma karatu na ma yana shiga, tunda har irin ku sa laɓe a kwame su ringa zagi na. Na sa number waya ka ƙi kai kira. Ni na ma gode wa Allah, wato saƙon yana kai wa ire-iren ku ba. Ka ji fa daktora fa yake yi, amma na yi karatu na sa number waya, amma ka bige a comment kana zagi.
Wai ai ban gane ba, kuma na hauro da kai ka ganar da ni, ka ƙi ka ganar da ni. Kaga bai kamata ba. Za in nuna in ka bibiya bai ma taɓa karanta wajen ba, faɗi yake haka suke yi. Ya kamata ku ɗan yi haƙuri in nuna muku comment ɗin da ya yi. Irin ku manya kuna tozartar da kanku a idan duniya. Wato ashe abin da Alkanawi yake yana damun ku manyan ma, kuma ba ku da yanda za ku yi, ba ku isa ku yi kira ba, kuma kuna ji na. Eh, amma kana da damar zagi na a comment. Kuma kana ji ni ba na dubawa a comment wallahi, kuma ba ni na gani ba. Wani ne wanda ya san ka shi ya ga comment ɗin da kai na zagi, wala ba na dubawa. Kuma da ne karatun nan fa na sa number waya, to kai kira mana ka biya min karatu a gaban duniya. Daktora fa kake, daktora. A ba da Allah, wallahi yan ɗariƙa wallahi kuna bawa kanku kunya. Wato ɗariƙar ce kuka sha a jini, ba ku da ilimin kare ta, kuma ba za ku batta ba saboda kun riga kun saba da ita. To sai ka ce tilas ƙaƙaba muku ita akai, ku batta mana tunda ba ku da ilimin karewa. Daktora, kana daktora, amma gashi ina saita ka cewa abin da ake in an samu saɓani ko aya ne, wannan ka'ida ce ta malaman tafsiri. Ni na ce Shehu Tijjani kaza ya ce, kaza yake nufi, kai ka ce kaza yake nufi, to sai a duba siyaki. Kai da kai iddi'ai kace Shehu Tijjani yana ishara ne bisa ka'idar laƙiya sama a wujudin nasi, to ci kai ka ƙoshi ka faɗi ko akwai wata gaba ta dalili da ka kama cikin zancensa? Shine suke kawo wannan ka'idar cewa alqawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, to sai a duba zancen da siyaki, ƙara'in na siyaki, alamomi, waɗansu gaɓoɓi, wani saƙo-saƙo da wani lungu-lungu da ke cikin wannan zancen. To sai a duba a ga ƙara'in alamomi na siyaƙin ya yi nuni zuwa ga ɗaya daga cikin zantukan da aka yi saɓani da shi. Idan ya yi nuni kan wani zance, sai a ce to wannan shine rajihi, shine muraddahun alama khalafahu. Amma ka ce wai yana ishara ne, ai shi ranar Juma'a akwai nassi. Shehu Tijjani kwata-kwata ba wannan karatun a wajen, kwata-kwata wallahi babu. Abin da Shehu Tijjani ya shi ne ya yi tunani ne yanda ya faɗi. Da ya yi tunani sai ya ga a ranar Juma'a a shi aka halicci Annabi Adam. Ranar Litinin da ya fara, abin da Shehu Tijjani ya kenan. Ya duba ranar Litinin ya ce a shi aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a shi ne manzan Allah ya yi hijira ranar Litinin kenan. Shehu Tijjani da kansa ya faɗi. Ya ce a shi ne kuma manzan Allah ya shiga Madina ranar Litinin kenan. Ya ce kuma a ranar Litinin aka aiko Annabi Muhammad. Kaga ya faɗi abubuwan da suka keɓanci ranar Litinin. Sai ya tsallako gurin Annabi Adam, sai ce shi kuma Annabi Adam ya ce ranar Juma'a ne aka halicce shi. Ya ce ranar Juma'a aka shigar da shi aljanna. Ya ce ranar Juma'a aka fito da shi daga aljanna. Ya ce ranar Juma'a kuma aka karɓi tubansa. Kaga ya ambaci abubuwan da suka keɓanci wa'annan ranaku guda biyu. Shi abin da yake nan, wannan ya keɓanci janibin Annabi Muhammadu, wannan kuma ya keɓanci janibin Annabi Adam. Abin da Shehu Tijjani fa yake nan, ba inda ya ce wai wani wai wannan wai nassi ya zo a kai, babu wannan magana kwata-kwata. Da ya gama kwamfe tsakanin wa'annan kwanakin, sai aka yi masa tambaya. To abin da ya zo ƙwaƙwalwar waɗanda suka yi tambayar, akwai isharar da ta nuna wato sun hango manzon Allah ya fi Annabi Adam daraja, ya fi shi falala. To tunda manzon Allah ya fi Annabi Adam falala da daraja, to ranar da take ɓance shi za ta fi ranar da take ɓance Annabi Adam. Abin da suka yi kenan. Shi yasa suka yi masa tambaya, suka ce ala hadal qiyasi yakunu yawmul isnayn afdala min yawmil jum'ati li ikhtisas atwar sayyid al-wujud bi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka ce.
Kaga su ma abin da ya zo kwakwalwarsu fifikon Annabi Muhammadu kenan, tunda janibinsa ne, to ranar da aka haife shi tafi falala. Sai Shehu Tijjani ya ce sam, ya ce ba za a fifita janibin Annabi Muhammadu ba. Ya ce at-tafdilu amrun ilahi, ya ce fifitawa kaza ya fi kaza al'amari ne na Allah. Sai ce la illata, ba shi da illa ka ce tunda an haifi manzon Allah a cikinta ranar Litinin, la illata, ba shi da illa ka ce tunda a cikinta aka aiko Annabi Muhammadu, la illata. Ina biya ma karatu kana gudu. La illata, kakka ce tafi ranar Juma'a tunda a cikinta manzon Allah ya yi hijira, la illata, ba illa. La illata, kakkace ranar Litinin tunda a cikinta manzon Allah ya shiga Madina da ka tafi ranar Juma'a, la illata. Sannan sai ya zo gurin kwamfe, sai ce wala ƙiyasa. Sa'annan ba a ƙiyasi, kai kwamfe ka auna da wannan da wannan, me ke cikin wannan, me ke cikin wannan, sai ka haɗa su, sai ka fitar da wanda ya fi. Yace la ƙiyasa, ya ce ba a yi. Yace yufaddilullahu subhanahu ma sha'a, Allah subhanahu wata'ala shi ke fifita abin da ya ga dama. Ba illa ka ce tunda ya yi abu kaza a cikin kaza to wannan abin shi ya fi, a'a, Allah ne ke fifita abin da ya ga dama. Bima sha'a, da abin da ya ga dama, ya ɗau wannan ya ɗora kan wannan, alama sha'a, akan yanda ya ga dama. Sai ce fa ma sumi'a, sai ce duk abin da aka ji mina tafdili, na wani fifitawa, bi makhluqin, ga wani abin halitta, sai ce min khabarin lahi, daga zancen Allah, aya alqur'ani, wa khabar rasulihi, ko kuma zancen manzon Allah, hadisi. Sai ce fa huwa al-mufaddalu, to shi Allah ya fifita, shi aka fifita. Wa mala, abin da Allah bai ce shi yafi ba, Annabi Muhammadu bai ce shi yafi ba, wata illa ka hango, to baka haka ka ce shi yafi. Shine wa ma la fala, baka kiyasi kai kwamfe ka ce tunda wannan ya keɓanci Annabi Muhammadu, wannan ya keɓanci Annabi Muhammadu, wannan ya keɓanci Annabi Adam. Yace ba a yi. Wa mala, in dai ba Allah ne ya ce shi yafi ba, baka kiyasi, baka duba illar. Ta nan ne nace duk wanda ya ce Salatul Fati ya fi ne tunda an ce haƙƙa ƙadari, wallahi jahili ne a ɗariƙa. Saboda Shehu Tijjani ya hana fifita abu ta wannan fannin. Ka ce tunda an ce haƙƙa ƙadari, wallahi jahili ne kai a ɗariƙa, ba wannan karatun. Saboda Shehu Tijjani ƙa'ida ya bayar. Kuma abin ma ni da wallahi sun matallahi mala Hafiz, gaskiya na raina ni matsayinka, wallahi, wallahi magana gaskiya, na raina wallahi matsayinka. Abin fa da ka faɗi a comment fa cewa kai wai ai Shehu Tijjani wai yana magana ne wai ba akan takalmi yake wai magana ba. Haba da Allah, wallahi bai kamata irin ku su faɗi wannan ba wallahi. To babu fiqhun kenan. Ai shi ka'ida ya bayar kulliya amma shine at-tafdilu amrun ilahi. Ai shi ma ka'ida ya bayar. Haba, ba ku iya bambance ka'ida dama. Wannan ai ka'ida ce amma ka'ida ce kulliya, at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa. Wa yufaddilu Allah subhanahu ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a, fama sumi'a min at-tafdili bi makhluqin min khabari Allah wa khabar rasulihi sallallahu alaihi wasallama fa huwa al-mufaddal wa ma la fala. Ka'ida ce wannan ai. Wallahi duk ɗalibi inda yana fahimta sai ya jiyo ƙanshin ka'ida ce. Kai yanda ma zaka gane ka'ida ya zube shine ai magana ake yi akan ranar Juma'a da ranar Litinin, shine topic ɗin ai. Topic ɗin kenan ai. Amma kaga bai tsaya kan topic ɗin ba, sai ya ajiye musu ka'ida. Shine fifitawa kawai al'amari ne na Allah, shine ka'ida. Ba shi da illa kawai shine ka'ida da ya bayar. Kakka ce tunda an yi kaza, tunda ya ƙunshi kaza, la illata. Yace ba illa. Wala kiyasa, kakkai kwamfe ka kiyasta wannan da wannan, ka ce tunda wannan ai na Annabi Muhammadu ne.
Wannan kuma na Annabi Adam ne, wala kiyasa, yana ce ma ba a kiyasi a wajen fifitawa. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce ba haka ake nufi da wannan karatun ba, wallahi kowane ne dole kimarsa ta zube. Kuma duk ɗalibin ilimi mai ido sai ya san 'yan ɗariƙa na biya muku karatu. Wallahi ba shehun da ya sai zo ya ce ba haka ba ne, wannan karatun shi ne haka kuma yake wallahi. Kuma akwai ƙara'in cikin littattafanku da za su ƙara ƙarfafa shi akan haka yake. Amma kana daktora kake yi, amma ka zo kana kwamin kana zagi na, wato karatun ya shige ka. Kuma ina sa namba kawai abin yana damun ku, kuma ba ku da karatun da za ku iya zuwa ku yi magani na. Kana daktora sai ka je kana zagi na a comment. A to gaskiya ne abin yana damun ku, kun rasa yadda za ku yi. Ni ka gani nan ko wala akwai irin jahilan ni a ɗariƙa da in suna wani hauka wala ba ni ma da lokacin saurara, ballantana in je ƙarƙashi ina comment. Kai yanzu fa in karatu ne fa kwalin ka fa ya fi kwali na fa, ni digiri ne a shari'a. Kai yanzu daktora fa kake, kafi ni da shekara nawa, amma yanzu gashi wani nake biya ma karatu, kai kuma ka bige da zagi a comment. Shi wannan kuma shehu ne, wallahi babban shehu ne. Ka ƙara zuwa ka yi a gobe, ka zo ka yi surutu a comment. Na san kana ji na, ka bugo kai wa al'umma bayanin karatu. Za a kiransa da wuya fa ya ɗauka ba, wallahi da wuya ya ɗauka. Ai yanzu tun da nace masa tun da ai nace masa yana live ko, wallahi sai tun da nace masa yana live yanzu, to yanzu abin da zai kana ji, tun da nace masa yana live yanzu ba zai ƙara ɗauka ba. Ya ka ƙara zuwa ka yi comment. Littafin ka karanta ko dai a ƙyale ka sai da safe.
A ai ka riga ka shigar da rashin gaskiya ciki, wato yana da kyau idan za ka yi.
To ina ganin wani bayani kuma za ka yi, ba wai karatun zai ba, da haka zan sa number waya. Ku ƙyale shi nan, wani bayani zai yi ba karatun zai yi ba. A ai in dai ba karatu za ka yi ba, ba zan bakka ka yi min ai wannan ba. Ai yanzu abin da yake damun ka shine sa ka a sikeli da na yi. Yanzu duk abin da zaka faɗi, in ma zagi na ne, in na baka dama zagata zaka yi ka ɗan huce. Amma dai ka ƙara zuwa kai comment. Kana ta bugowa, in dai ba karatu zaka ɗauko cikin Jawahirul Ma'ani, ka ɗauko littafin kai wa al'umma bayani ba. In dai ba kaiwa, ni ba zan tsaya ina yi ma wannan ba. In dai ba haka za ka yi ba, amma duk wani abu da za ka yi sai dai ka ɗauko Jawahirul Ma'ani. Amma ta za in zo in ɗauko littafi na yi karatu kawai shikenan, kai kuma ka zo min da molan ka ce wai ga abin da Shehu Tijjani yake wannan, kuma kai baka san wajen ba. Ai ba a haka, a ba a haka. Yan uwa ku yi haƙuri, nambar da na sa ba wannan namba ba ce, za in sa nambar da za a kira, ku yi haƙuri. Eh, ba wannan nambar ba ce za in sa, da Allah kada wanda ya kira a wannan nambar. Eh, ku tsaya na sa. Ba zai ɗauko Jawahirul Ma'ani ya yi karatun nan ba. Eh, ni ba zan wannan ba. In dai ba Jawahirul Ma'ani zai ɗauko ya nuna gurin. Idan irin wannan abin ni gaskiya ba a yi mun. Ai akaram kallahu, in ka ga na ɗauke ka fa bayani za ka yi. In dai ba bayani za ka yi ba, to akaram kallahu ba zan ɗauke ka ba. In dai ba bayani zan baka kai wa al'umma ba.
In ka gana baka dama, to bayani za ka yi wa al'umma su gane gaskiya. Wallahi so nake a gane. Shi yasa ma na kaka, wallahi so nake a gane. Amma gaskiya kam gaskiya ka dan bani kunya. Wallahi ban zaci haka kake ba, wallahi na zaci ka fa haka. Sai gashi ni nake saita ka, ina gaya ma ga ka'idar karatu ka bi, amma kai kana so sai an bar ka'idar karatu. Ga wannan ɗin nan, da Allah ku ɗan yi haƙuri, zan sa number da za a yi kira. Da Allah in ba ita ba, da Allah kada wanda ya kira ta wani waje. Ga number nan na sa ta WhatsApp kuma, ko da yake za ka iya kira direct in dai da wannan number ne, in dai da wannan number ne za ka iya kira direct. Amma kada wani ya bugo ya zaci number ta ce bayan wannan karatun. Ga number nan, amma da ku kira ta WhatsApp saboda mu yi matsaya. Saboda mu yi matsaya. Ya kamata in nuna muku ma comment ɗin da yayi, ina zuwa. A muku comment ɗin da yayi. Haba da Allah, irin ku ai bai kamata ba ma, kana babba. Tsaya ka ga comment ɗin fa da yayi, haba da Allah. Ya iya baya. Zan ɗan nuna muku. Ya wallahi abin ya ɗaure mun kai, haba da Allah. Kun ga comment ɗin da ya tsayin nuna muku gashi. Wallahi abin ya ban mamaki, ka gan shi ba. Kun gan shi nan ba. Babban shehu ne fa da Allah, kaga. Kaga. Hafizu Lawal Zurmi ya ce daren Lailatul Qadari ba a ce ya fi kowane dare ba. Kaga wannan ashe shehunan nan na ɗariƙa ashe ƙarya suka ringa yi mana. Ashe ƙarya suka yi. Wannan muna da bidiyo ma, shehunku ne ya faɗi. Wai daren menene? Daren Lailatul Qadari ba a ce ya fi kowane dare ba. A'a, ai wannan ma ba ma haka aka ce ba, cewa za ka yi daren haihuwar manzon Allah. Ai ku kuka ce daren haihuwar manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadar ai. Sai ce kuma ƙarya kake. Sai ce kuma ƙarya kake, ba a ce ba a ce ba ba a ce ko ba a ce ba. Ba a ce, so yake ce ba a ce kada ka karɓi hadisul ahad ba, abin da yake so ya ce kenan. Sai ce kuma sannan ita wannan maganar, wannan ne topic ɗin da yasa ne kiransa, gashi nan na uku. Sai ya ce wannan ita, ya ce sannan ita wannan maganar da shehu yake wurinta, da shehu yake, ita wannan maganar da shehu yake, sai ce wurinta daban, wurin kuma maganar takalmi ya fi kowa daban. Ya kamata ka bari ka fara gane fuskar da takalmi ya fi kowa, sannan ka yi wannan umumin. Sai ce yawa, sai ce ɗan shaye-shaye kawai. Haba da Allah, wai mai doktora kenan, ɗan shaye-shaye kawai.
Daktora a ɗariƙa, ɗan gidan shehunai. Ka zo nan ka laɓe kana rubutawa. Wai wannan daktora fa yake nan, daktora yake yi kai. Doctorin degree fa kenan yake yi. Amma ga inda ya zo ya laɓe nan. Wallahi aka turo min, na yi mamaki. Kaga shi bai fahimci ma Shehu Tijjani ka'ida ma ya bayan ba. Ba shi da fiƙihun da ya gane cewa ai da ya ce at-tafdilu amrun ilahi la illata, ai ka'ida ya ajiye. Amma wai kaji wai magana takalmi daban, wannan maganar daban. Ai ni ka'ida na karanto da Shehu Tijjani ya ajiye gurin fifita abu ai. Ka gan shi fa, gashi nan. Tsaya ma mu gani. Ai da wannan kai ina jin fa akan mimbari fa yake. Kai, inna lillahi, akan mimbari yake fa. Ta yi hotonsa ne fa, malami ne ma. Ta yi ma limamin juma'a ne fa in ka bibiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka bibiya limamin juma'a ne nan ya zo nan kwamin yana zagi na. Lalle shehunan nan kuna jin bugu. Kai, wallahi. Kaga ya ce dama dan wahala kake. Ba wanda ya damu da kai zai ce eh, babu wanda ya damu da kai. Duk rubutun nasa kaji. Gashi ka damu da ni, ka zo kana zagi na a comment har kana shari. Yanzu duk rubutun nan kai yanzu doctora ai kake fa. Kai da kake doctora, ka je ka yi karatu, ka yi bita, ka yi rubutu, ka wannan har a baka certificate ɗin doctora, bai fi ma ba ka zo kai wannan rubutun layi nawa kai. Amma ka ce min ɗan wahala, shi ya sa ma ba a ma kula ni, kuma kai gashi ka zo kana kula ni. Ina lillahi wallahi, wannan mutanen, Allah ku ji tsoron Allah. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku. Amma ni yanda na ji daɗi, wato saƙon nawa yana zuwa. Tunda irin ku wayanda suke da digiri har suka je suna doctora, sukan ji wuta su zo suna yin comment. Kawai ku tuba. Kawai ku tuba ku bar abin da kuke kai na ɓata. Kawai shine. Har yanzu ban ga wani fa yayi kira ba. Ga nan ba kiran nan. Ga nan ba kiran nan. Ban ga wani fa yayi kira ba. To ga wani nan. Shine fa ai yau fa ba zai iya bacci ba yau. Wallahi yake ta kira, ba zai iya bacci ba yau ai. Kuma da ya tsaya yayi karatu ma da an gane. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jawahirul ma'anin ka ɗauko za a yi karatu ko kuma dai wani abu ka bugu?
A na ga kaman ka kira ni ne kuma na ɗauka sai ta yanke shi ne na ce bari kira ka in ci. Kai ka ci gaba da kira na, kana live din ne har yanzu?
A ina live har yanzu. Jawahirul ma'anin ka ɗauko na ce za ka yi karatun ka nuna wajen ko kuma fa?
A'a, ni ban shirya ba yin karatu ba yanzu saboda na faɗa maka ina ma makaranta ne, ina busy yanzu haka.
To shikenan, ashe baka shirya karatu ba, ka tabbatar wa duniya ashe ɗazu ba karatu kai mana ba. A wato soki burutsu kai mana ɗazu kenan, baka shirya yin karatu. Ai da ka gaya mun baka wahal da ni ba ai. Da ka gaya mun sai in gane, ba ka ƙirƙiro abu ka ce Shehu Tijjani ya faɗi kuma bai ce ba. Kaga ai kamata yi ka gaya mun ka ce da na kiran ka bai kamata ka kutsa ba. Kamata yi ka ce kai baka shirya yin karatu ba. Amma ka zo ka faɗi abin da bai faɗi ba, an ce ka nuna wajen kuma ka.